Suna cewa la tanha an khulqin wa ta'tiyanna bimithlihi, kada ka hana wani abu kuma ka zo ka yi irinsa. To kwatsam a daidai lokacin da wannan malami ke cewa maulidi bid'a ne, maulidi iskanci ne, iya shege ne, mai aikata maulidi ɗan iska ne, a daidai wannan lokacin kuma sai Allah ya kama shi da bakinsa ya faɗi cewa me taron walimar haihuwa ja'iz ne, har ya nuna cewa shi ma ya aikata haka a Saudiya, kamar yadda za ku ji.
Akwai wani malami, ba ni son ambaci sunansa, mun yi zama da shi a Madina, yakan zo nan mai tafsiri. Iyalina ta taɓa haihuwa a Madina, ɗan kuma Allah ma ya masa rasuwa a iya ina ne a nan Jidda. Lokacin ta haihu na kira waliman suna, na kira ɗaliban jami'a. Lokacin zafin kai na izala yana damunsa, sai ce na yi bidi'a, ya ma hana waɗansu ɗaliban zuwa. To a lokacin maganar sai ta watsu har zuwa wajen malamanmu. Ƙarshe dai result ɗin da ya fita cewa ni ne da gaskiya. Waliman suna ya halatta, amma ba sunna ba ne. Waliman suna ya halatta. Aka dinga karanta da tabai Ibn al-Qayyim Jauziya da fatawoyin malamai can waliman suna ja'izi ne.
Idan taron walimar haihuwar ɗanka ya zamo ja'iz, to da wani dalili ka haramta ko ka iskantar da taron maulidin manzan Allah? Dalilinka shine wasu malamai a Saudiya sun goyi bayanka? Dalilinka shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya halasta? Shin ba malaman da su ma suka halasta maulidi ne? Shin Ibn Hajar bai halasta maulidi ba? Da wani dalili ka rajjaha maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akan maganar Ibn Hajar? Ba malaman da suka tafi akan halascin maulidi ne? Abun mamaki, ba'ukum tajurru wa ba'un nasi la tajur. A ƙarshe ina ƙara ma nasiha da maganar ɗaya daga cikin malamanka akan maulidi yadda yake cewa.
Aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Sai ka zo to wanda ya maulidi dan yana murna da haihuwar manzon Allah, sai ka saka shi wuta kenan. A ba haka ba ne ba? Eh? Da mutum ya ce muna murna ne da haihuwar manzon Allah, sai ka ce yayi bid'a zai shiga wuta. Ma'ana murna da haihuwar manzon Allah zai shigar da mutum wuta? Eh? Shi sa da'awa da wa'azin suna bukatan ƙwarewa a ciki, ka fahimci menene za ka yi.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.